Ya gajiya a gida?
Lafiya alhamdulillah.
Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya mai kamala da nutsuwa.
Na gode. Amincin Allah ya tabbata a gare ka kai ma.
Na gode. Na san zaki mamakin yadda aka yi ni ringa tare ki akan hanya har kuma na biyo ki na sa aka yi sallama da ki domin in ganki. So wannan ba abun mamaki ba ne.
Ina sauraron ka.
Da farko dai ina son baki haƙuri. Ina son mace mai tarbiyya wacce ta fito daga gidan tarbiyya ba za ta so wani namiji ya tare ta akan hanya ba. So ina mai baki haƙuri da kuma fatar wannan abin da na yi ba zai shafi abin da nake tafa da shi ba.
Haka ne. Na gode da fahimtar hakan da na yi a gare ka. Wannan ya tabbatar min da cewa kai ma ka fito daga gidan tarbiyya.
Ce na gode. Watan a magana gaskiya duk da dai ma ban tambayi sunanki ba. Gaskiya da ganin ki da ne akan hanya na je ina son ki. Kuma ni ba mutum ba ne wanda yake hana zuciyarsa abin da take so a lokacin da ta gan shi. Nakan yi ƙoƙari in ga na tarar da wannan abun domin samun wannan abu. Wannan shine dalilin da ya sa na zo gidanku bayan na biyu bayan ki kenan.
Babu komai. Kar ka damu. Amma ba za ka ji wani amsa daga gare ni ba. Ka ba ni nan da kwana 2. Insha Allahu zan baka amsar da kake.
Kwana biyu? Shikenan, Allah nuna mana, zan dawo nan da kwana biyu kamar yadda kika ce.
Wallahi ba zan bar gidan nan ba. Kan na bar gidan nan shegiya nake, babu wanda ya sai sa in bar gidan nan ko ni ɗan iska.
Gida gida.
Ba gidana ba ne, amma dai ina da gado a gidan nan, dole a bani haƙƙina.
Ito kuma ma ke kina da gado a gidan nan. Wani shage ne ke kina da gado a gidan nan? Ni za ki raina hankali.
Wallahi ba zan fita ba.
Ba za ki fita ba.
Wallahi ba zan fita ba.
Kai dalali. Dalali. Mana mutunci, ni zan ki iskanci. Zo ki ɗauki kana gano musgoti. Wallahi kin bar gidan nan.
Wallahi ba za ni ba, inda za ni.
Ai miki mutunci, ai miki mutunci. Za ki zo ki min mutunci. Mana mutunci. Ni ki dalali. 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 Wai gidan uwarwa kai ne.
Eh? Ya ke raji?
Iyo gida yarinya ne. Ya gano musgoti ne.
Me faru?
Ta fi kowa sanin iskanci ta kan yarinya.
To ya raka tukun abin da aka a firgici me ya faru da haka?
Ba dole ka ta afirke ba irin iskar yarinya. Na sha gaya mata ba ita ba wani, ba ita ba wani.
Eh.
Kama ta dai tana chatin tana waya.
Wa? Ke? Ba ki fita ba? To in gidan uban ki, gidan uban ki ne magani.
Babu inda za ni.
Ki bari fito ki ga da zaki.
Babu.
Ki wuce ka fita.
Kika ce ba za ki fita ba.
Na raka ta.
Me haka?
Ya kashe daɗi wannan.
Me kin haka?
Eh?
Me haka?
Ban gane ba.
Ya ka dinga tsaye iya matsayin ka ba.
Ka gaya matsayina.
Amma ai ka san waye kai ko?
Na san mai gida ne kai kuma aboki yawa.
Me?
Bi na haɗa.
Kamar ya wanne to da wanne da wanne ka haɗa?
Eh bana. Aboki ne kai, mai gida ne kai.
To yanzu ka ɗauki na ƙarshen.
Saboda ta baka haushi?
Eh, mai gida na mai gidanka ne.
To ba dan nawa ci mutunci ka zata ba kai kamar zancen banza zancen wofi dan na daure iskan ciki muna yi ka dinga wani zancen banza zancen wofi ba kai kake samu waje ko nake riƙe maka.
Za ka fita daga gidan.
In fita mana na fita sai me? In ma tafiya yanzu ba ma zan koma cikin ba fita zan yi kai rainin hankali ni za ka rainin hankali da dole in kai iskanci.
Talari. Talari.
Kuma ta wutar maza ta gurin.
To in za a kani za a rasa inda za a binne ni?
To ka fa zan kai ta aikin banza?
Malam, ka ƙyale ni. Tun da nake tun da na gaji filaye ban taɓa sai da
Ai ba za ka santa ba saboda tun da ka tashi ba a haife ka ba. Gidan wa?
Ni mai gari?
Eh, naka ba?
Allahu akbar.
Ai baban naki ma abokinmu ne.
Wallahi.
Allah sarki, to tambaya ce da mu. Ke sa mun sai muka tsaye da ke?
A'a ba.
To a da harka ne ganki cikin masa. Saboda ya ga zaɓi tsari kuma da yake ne da shi.
Zan ci gaba ɗaya ba na ƙananan yara ba ne.
Yau yawa ki ba mata yara ba ce.
Sai ban gaya miki. Ko dai saraki ko malami ko attajiri.
Ba a taɓa gaya miki a gida ba haka?
To a gaskiya
Ke da shi ko bakon? Ke
Bai kanku ne na kuruciya.
Alhaji, eh, an gaya miki. Ke ki tsaya ki ci arziki ba arziki a gurinsa. Kar ki rikita wajen wani kolo, wallahi wani zaki da yunwa. Wannan kin naki da adin naki wallahi ba ki yin sa wannan ba. Kowa yana son wallahi ba zai ɗauki nauyin ki ba. Ki zo ga wanda zai ɗauki nauyin ki na rayuwa, ya ɗauki nauyin ɗan uwanki. Babanki ba sai kake.
In ban da abinki, ni zan iya ɗaukan ɗawainiyar. Na cin ki, shan ki, sutura ki, man shi da ki shafa, duk zan iya ɗauka. Ban da matsala, ba zan gajiya da ɗawainiyar ki ba.
Ba zan yi mamaki ba.
Wannan farin naki ya tafi a banza. In kika je can wajen wannan farin naki tafiya zai a banza wallahi.
Duk kunuwa za ki zo.
Da kawai haƙuri zan ba ku saboda gaskiya akwai hutu a kaina. Kuma kaga babu kyau neman aure.
Ina zuwa. Ka ji sha sha. Ana jima da soyayya ne. Ka ji sha sha kurun ba kuruci ne akan da kanka.
Kuruciya fa. Kuruciya ce.
Fal. Alawiya! Alawiya!
Wannan kwana biyun na ji su kamar shekara 2.
Allah ko?
Ƙwarai kuwa, ai na matsu na ƙagu in ƙara so domin in san menene sakamakona.
Insha Allah ka samu sakamako mai kyau. Kar ka damu. Ka samu karɓuwa a cikin zuciyata 100%. Saboda kasancewarka mutumin kirki. So ka samu karɓuwa. Kar ka damu.
Kina nufin ki amince da ni a matsayin wanda kike so?
Kar ka damu. Ka samu karɓuwa 100%.
Alhamdulillah. Na gode ƙwarai da gaske da wannan damar da kika bani. Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya bar mu tare. Kuma insha Allahu ba zan baki kunya ba. Za ki same ni mai riƙon amana mai gaskiya a tare da ke.
Ni ma dai zan ƙara faɗa maka don Allah. Ina so mu gina soyayyarmu ta yadda za mu zama abin kwatance. Mu yi soyayya na tsakani da Allah. Domin har cikin zuciyata ina ƙaunar ka fiye da tunaninka. So don Allah ina so mu gina soyayyarmu ta turban addinin Musulunci. Babu yaudara, ba na so ka bani kunya daga baya.
Na gode sosai. Soyayyar gaskiya ita ce ta kawo ni gare ki. Shi yasa na matsa in zo gare ki. Saboda kar ki taɓa tunanin cewa za ki samu wani abu saɓanin lissafin ki. Sai dai kuma abin da ba a rasa ba wanda kuma na san za ki fahimce ni. Insha Allah ba za a samu wata matsala ba.
So alhamdulillah. Allah abin godiya. Na gode wa Allah da ya mallaka min namiji kamar ka.
Shikenan, ni zan tafi.
To babu matsala, ka gaida gida.
To gida ya na gode sosai.
Darbahu darban shahida.
Alhaji, wannan ba irin taka bace, na ga musulma ce wannan.
To ni kafiri ne ba na sallah kake ne?
Ai na kayan ne ba irin kayan ka ba ne.
Wa ya gaya maka? Ma ai duk buƙatar wannan yarinya tana buƙatar naira.
Ina wuni?
Ina gajiya?
Lafiya lau, na gajiya.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ai mu bakin ki ne.
Ai Alhaji harka kenan.
Eh.
Kiga shi kaɗai ne wajen babansa da babansa. Sai shegen kuɗi.
Ƙwarai. Na gwane.
Ba ruwansa da komai.
Ni kana ban san ma me zan yi da kuɗin ba.
Da abin da gani ina so, shi wannan abin ya gama arziki.
Dole.
Yanzu kin gani babanki zai huta, babanki za ta huta, ƴan uwanki za su huta.
Haka.
Ke ni ma alfarmaki sai na ƙara huta, duk da mai gida ne kuma abokina ne.
Dole. Haka ne.
Alhaji harka haka ne?
Haka ne.
Yawwa.
Na baka ma 50,000.
Kana sa'an mahaifina? Ha ba dan Allah, ko kunya baka ji? Ka tare yarinya irin wannan kana faɗa mata wannan ya nuna tabbacin ba mutanen arziki ba ne. Kawai da ganin mace kawai kamar wata kwaikwaya kun tsaya sai surutu kuke ta faman yi.
Banda abinki, ai ke ba ma matar ƙananan mutane ba ce. Matan manyan mutane ce.
Ƙwarai kuwa.
Duk ma wanda zai zo ya ɓata lokacin sa yana miki cacaca yana gizance ƙarya yake miki.
Dama ce ki ko?
Ba zai iya miki kami ba.
Kana ji Alhaji?
Eh?
Daman ko dai saraki ko malami ko attajiri.
Yawwa. Haka. Ni ne kenan.
Shi ka ɓaci aure.
To kin ga mu yanzu attajirai ne suka zo gare ki. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa idan kina takama da wani ba mu ba. Billahi allazi atta kwalban man da zaki shafa mai ta ya gudu ya baki.
Amma mu ba za mu gaji da ɗawainiya da ke ba.
Wannan gaskiya ne wannan.
Gaya mata.
Gaskiya ne.
Saboda haka mu babu ruwanmu da wani, ko kina da shi ma ko baki da shi, ko kin tanade shi, ko tun kuna yara kuka taso, duk mun buge shi, yanzu mu ne a gaban mu.
To dan Allah dakata. Ina da saurayina Mahadi.
To ai Mahadi bai bayyana ba.
Na bai bayyana ba.
Mahadi zaki muna rashin hankali da rashin hauka.
Zancen banza da
Ba hadin bai bazo ba. Me Mahadi?
Dan Allah idan ba ku da abin cewa ni ina da shi. Saboda ni mace ce, dole ne neman wa kaina mijin da zan zauna da shi. Amma dan Allah dan Annabi kaman ku tsofaffi wani soyayya zaka nuna min?
Eh. Me?
mun gama.
Dan Allah ya ishe ni haka.
Allah in dai da kuɗi, in dai da kuɗin mu ne, wallahi wannan kayan sai ka same shi Alhaji.
Dole.
Tun da kuɗin ka wannan kayan, in dai wannan kayan ne, wallahi da kuɗin ka wannan kayan dai ba ba wallahi sai ka same ka.
Zo mana, zo mana, zo mana, zo mana. Ai ba na son kana ƙare mata kallo wani lokacin.
Kuma da ma ina gaya maka ba irin taka bace, musulma ce wannan.
Eh.
Ka zo na kana rigima banza.
Babu abin da ya shalle ni. Kaga da ka naira 1 idan dukiya ta za ta ƙare wannan yarinya sai na nemi.
Kai, mai garanti. Wai me kake yi ne wannan aikin da aka baka ɗan shiftin nan ba wani aikin kirki ba, amma har yanzu ka tsaya kana daidai gaji.
Na gama, na gama kawai saura tafiya ma nake sauri.
Ba ta fara shan iska ba ne?
Na ta fara.
To mu muke tafi amma ba lafiya ba.
Ku ne kuke tafe mu? To, sanu. To, me ya faru?
Ai yarinyar tewa Alhaji harka wulakanci. Kuma babban abin da ya faɗan mana gaba, wai yarinyar har ta zo ta mana magana wai mahadi. Bayan karatu ya gaya mana mahadi ba yanzu zai bayyana ba sai jikan jikan ya mutu. Yarinyar wannan ci mutunci ce mana bata kyauta ba. Yaya da kuɗin mutum mana irin wannan wulakancin? Ka za ta mana wulakanci ta zo ka tura mu.
Allah ya huci zuciya.
Sai ka gaya masa.
Allah ya huci zuciyarka.
Dan ba ni ne mai yi ba.
Allah ya huci zuciyarka. Lib lib ila lamsuka.
Ai
Lib lib ila lamsuka.
Wallahi duk levelin ɗinka sai na faɗa abin da yake zuciyata.
Alhaji.
To faɗi.
gaskiya ne.
Ban ga dalili ba. Da mutunci na da karamci na kai ka san waye ne.
Ƙwarai kuwa. Da kuɗi.
Ya?
Ƙwarai.
Ka san waye ne kuma wallahi baran gaya maka. Allah ya taimake ka kawai ina son jininka. Billahi lazi ai wa yarinyar nan gargaɗi ai mata takara. Na rantse maka da girman Allah ba zuciya zan ba.
Ƙwarai kuwa.
Zan ci gaba da santa don kare ma mutuncinka. Amma idan yarinyar nan ta ƙi ne, billahi lazi ni ma na daina kare ma mutunci.
Gaskiya ne.
Kuma nan gurin sai ka daina zama a gurin nan.
Ƙwarai kuwa.
Gidanka billahi lazi ruwa ba za ka haɗiya ba. Ka dai sani.
Ƙwarai kuwa.
Alhaji, zo mana.
Yo zo me?
A yi haƙuri.
Ɗan rinin hankali.
Yarinya hadda an fito mana Mahadi.
A yi haƙuri.
Ɗan rinin hankali. Alhaji mu je da Allah. Ɗan rinin hankali. Mu za ka yi da hankali. Da zuci mana ta mali ta fara mana gaba. Muna cikin rayuwa Alhaji kun da komai. Ɗan rinin hankali. Kai ka ɗaure mata gindi.
Ka haifi ɗa, ba ka haifi zuciyarsa ba. Idan Alhaji da kun san irin yadda nake fama nake dandazo akan yarinyar nan duk da ba ku min haka ba. Ka haifi ɗa ne ba ka haifi.
Kina ji na?
Ka nake sauraro.
Wato kin ga da haƙuri.
Da rashin sakalilan ne.
Yawwa. Jiya da zan fita kin rufe idonki kin fitittike kina ta magana ta inda kike shiga ba tana kike fita ba.
Ni ɗin?
Ƙwarai da gaske. A kina kaza da kaza da kaza da kaza duk kin tuna dai da abubuwan da kika faɗa.
Ka nake sauraro.
To kin ga Allah cikin ikonsa sai ya hore, kin ga gashi yau a wadace babu wannan magana, an doke bakin ɗanya da taɓarya.
Amma dai ka san maganganun da na yi maka su cikin ladabi da girmamawa, da lafazi mai laushi ne maka magana ba cikin zafin rai ba.
Ban ce ki cikin
Kuma da ke ce Alawiya za ta je ta ɗauka, in dai yadda nake magana cikin ladabi ya za ta ɗauka, to Alawiya ta yi mijinta biyayya.
wannan kenan.
A nawa mahangar ba, amma kai ba za a taka mahangar ne ka kalla.
To a tawa mahangar.
Malam malam. Allah kyauta. Umma, ina kwana?
Ina gajiya.
Lafiya lau ya an fito?
Lafiya lau. Yawwa Alawiya. Dama ina so in tambaye ki. Jiya na gan ki ke da wani yaro.
Ba saurayi na ne.
Na san haka. Me sunan ki? To abin da nake so da ke. Kin san ita rayuwa kullum har abada ana so mutum ya tsaya da nagari. Ko?
Haka yake.
Kuma ba za ka bayar da akuyarka ko ka sayar da ita ba daga baya ta zo ta ci ma danga ba.
Haka yake.
Yawwa. To don haka babu wani abu.
Za mu ci gaba da bincike mu ma a kansa. Ki je. Allah ya sauke, ko kuma in ce Allah ba da sa'a.
Amin, amin.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wallahi daga unguwar yunwa ce ta koro ni.
Wai kai ba dama a ganka kai kawai ci, kai me yasa ba ka da aiki sai ci ne?
To idan ban ci ba zan iya rayuwa ne? Ba dole in ci ba lokacin da nake da buƙatar ci.
Kai dai baka ji daɗi ba, ana ganin ka kai kawai ci ne yake kawo ka?
In dai dan wannan ne, to albishirinki. Kwanan nan zan daina zuwa cin abinci gidanki. Saboda na samu budurwa ni ma.
Haba. Da Allah ka gaya min haka, kawai ka gaya min gaskiya.
Sai nake ba wasa. Ai babu zancen wasa a wannan al'amarin, da gaske nake.
Kai, amma gaskiya na ji daɗin wannan magana. Don ban taɓa jin irin ta a bakinka ba sai yau. Yau kana da tukuici mai ƙarfi. Ka san me tukuicinka? A yau gabaki ɗaya abincin mai gidan zan je in ɗauko maka. Shi ne tukuicinka.
Allah.
Sosai. Ina zuwa.
To shi kenan.
Alawiya, kin san damun gidanku za mu je? Kin san abin da ya faru? Albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Fari irin ta kal.
Ina sauraron.
To abin da zan gaya miki, saboda san da Alhaji ke miki da ba abin da yake idan ba harkar neman mata ba, amma sakamakon san ki da yake yi shine ya jawo duk wata kaba'ira da Allah yana da ina yin ta, amma yanzu ya daina. Banda malamai da komai da almajirai a gidajen sa ba abin da ke zuba a ciki. Saboda san ki da yake yi, ya kamata ki kuma ki tsaya ki nutsu ki ga duk yanda za a yi harkar nan an yi ta saboda yake.
Alhamdulillah, na gode wa Allah.
To madalla.
Sanadiyata wani ya gyaru ya daina yin aikin da yake yi mara kyau.
Yawwa.
Na gode, ko a wurin Allah zan samu lada.
Eh, wannan gaskiya ne.
To amma
A yau, ka san da tun da abin ya zo da rashin mutunci ba ta jin magana ta. Ai ni ɗaukan da nake yi da kina jin magana mahaifinki domin na san baki da wanda ya fi shi. To amma tun da abin shi ma kin mabutulci mahaifinki da ya fi ki, to abin da ya Alaji ya kamata yau kai tone tone.
Ke, ke Alawiya, ‘yan kwanakin nan baki ga miyar gidanku ta canja ba?
Dan ta san abin da yake ciki. Gaskiya ne.
‘Yan kwanakin nan baki ga abincin gidanku gaba ɗaya ya canja ba?
Gaskiya ne.
‘Yan kwanakin abin da kuke karya a gidanku baki ga ya canja ba?
Gaskiya ne.
Hatta wannan kayan da yake jikinki gaba ɗaya tun daga sama haƙar da shagon da aka saya da shagon da aka yi ɗinki da kuɗin ɗinkin da komai ke kika biya? Duk girki ne man ma da zaki shafa mu muke oda mu kawo miki.
Gaskiya ne.
Amma duk rashin mutunci ki ba kya gani? Ashe yar iska ce ke?
Ƙwarai kuwa.
Mara godiyar Allah.
Gaskiya ne.
Za ki zo ki saka mana ma Allah Allah yin da ya ga dama da shi. Ma do ma do billahi lillahi ina ga ba mutunci ne da ku ba.
Amin. Hadu. To abin da zan gaya miki, to wallahi tallahi tun da baka jin magana mahaifinki, to kin ja mahaifinki bala'in da ba shi da iyaka.
Kenan.
Domin wallahi ba zan bari ba.
Kuma dole sai kin aure.
Yawwa, dole.
Dole sai kin aure.
Ƙwarai kuwa.
Dole.
ni dai ba zan muku rashin kunya ba.
Ki ma yi.
Sai kun burge ni. Kawai ba ni da lokacin tsayawa sai yawu da ku.
Kamata abin mu da yaron nan mu za mu kashe wajen 'yan sanda su kama shi. Har kurkuku masu yayi idan yi wasa. Ko ba ka ba? Eh? Yawwa.
Alhaji Tanimu, ka saki jikinka, kuma ka saki jiki yaro nan ka nuna masa sakin jiki a gare ka.
Alhaji Allah.
Ka nuna masa kana son abin da yarka take so.
Ka san fa yaran nan fa. Ba ki yi su ba.
Kai, duk bakinsa, ai illa za mu yi masa.
To. To.
Kai ka taɓa ganin ka ci galbar mutum baka saki fuska da shi ba? Ai idan uban ya saki fuska da shi, za mu samu lago a gurinsa. Uban ya nuna masa ba wata gaba, kai da bakinsa kake ba. Kana son yarka ta yi karatu, ta ce ba ta son karatu. Nan kuma ka mallaka masa ita, kar ka damu, mu ka ban mu da aikin, za ka ga fitinar da za mu. Kada mu zo cikin dare ma kar ka tashi hankalinka, za ka ga yadda za mu yi shi.
Ai wato Alhajin Allah, ni tun da nake a rayuwata ban taɓa ganin ɗan anace irin wannan yaron.
In suka sa yarinya a gaba wallahi ba kuɗi da kai ba suka saka su ba.
Abin da za mu aika masa da sako zai ce da sa hannu. Ba ka gane wani?
Amma yanzu ya saki fuskar sa ya nuna masa ya haƙura, abin da yarsa take so shi yake so. Ka ba shi dama ka sai gurin zai saki jiki ta zuwa. Mu kuma mun samu damar da za mu yi amfani da wannan damar. Ake na kuɗin nan.
Kuma cikin nan yaron ba su iya kama ba. Dillalin ya ci kawai a samu wasu a sa.
To wallahi gwandon sa an rama a gidan nan a zo a ta sauka a shafa.
Gaskiya ne.
Wallahi da dala'ilu.
Da dala'ilu ƙwarai kuwa da alƙur'ani.
Eh, zo ga daki daki na ko su ɗauka. Duk tayar ɗin da na sa na bawa almajirai.
Ƙwarai ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa.
Me a ciki? Me a duniyar?
Ƙwarai kuwa.
In baka yi wa Allah ba, me za ka yi wa za ka yi wa? Baka yi Muhammadu Rasulullahi ba, wa za ka yi wa?
Gaskiya ne wannan. Sallallahu alaihi wa sallam.
Mu su muke wa tarin duke mu nasu ne.
Ƙwarai kuwa. To wancan gidan ma kamata abin da zaki na bakan kwari.
Eh. Ka kai limamin masallacin Juma'a na ji an ce gininsa ya bare.
Ƙwarai kuwa.
Gwamnati ta kasa masa komai.
Ƙwarai kuwa.
Ije ya zauna a ɗaki.
Ƙwarai kuwa.
Har mutuwarsa.
Ƙwarai kuwa.
In na riga shi mutuwa baya daga cikin gado na.
Eh.
Ya kamata ma kama hanya kan dare ma.
Ba shi kenan eh.
Ka tafi.
To na bar ku lafiya.
Ba komai.
To kala da ko da kan ko to shikenan.
Ba sai ka raka kina ne.
To to.
Ba an ta nemu.
A Alhaji Allah.
Ɗan dawo. Akwai shinkafa a gidanka?
A'a, ta yi ƙasa.
Ta yi ƙasa.
Eh.
Za a yi kuma da shinkafa.
To. To Alhaji.
Kwano 5.
A ƙarya ne. Buhu biyu zan kai kuma da ita.
To idan na ga ɗaya ko rabin buhu.
Eh, ga ɓarawon kana. Ga ɓarawon kana. Eh, haɗo da taliya.
A dinga gyara hali ya haɗa da ita.
To, ya Hausa ko ya Tura?
Eh, kowace.
Zan kama katan biyu.
To, ita ba in na ga katan ɗaya.
Shi ne, ga ɓarawon kana.
To, na gode Alhaji.
Amma ni katan biyu zan kuma da ita.
To, na gode Alhaji.
Eh.
Sai ni sarkin iskanci ne ba ta ne a wasu mutum banza kai banza ne.
A ya kake haka ne? Illar da za mu yi masa in ba da haka ba za mu yi masa illa ba.
To amma ya zaka yi gidi wannan?
Kash, yanzu yana
Ashe baki da mutunci? Ashe sha-sha-sha ce ke? Ki turo mutum da girmansa da mutuncinsa ya zo gurin ki. Ki faɗa masa maganganu. Ko? Har wai kike buɗe baki wai kina da saurayi. To bari in faɗa miki wani abu. Daga yau sai yau. Idan na ƙara ganin ki da wannan yaron wanda ba shi da abin yi, wanda in ya aure ki zai riƙe ki. Wallahi sai ranki ya ɓaci. Hankali in ya yi dubu duk sai ya dugunzuma. Sha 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 banza sha sha. Bace mun ki bani guri. Ta bugi ban guri mana. Tabi. Mara kunya. Maki. Ke hauka da rashin hankali in ma wani ne yake nuna ki sai na ga ƙarshen gaba ɗayan ku. Shashanci banza shashanci.
Alawiya, wai me yake faruwa ne yau na ganki cikin ɓacin rai da kuma damuwa? Idan akwai wani abin da yake faruwa ina tunanin cewa ni ya kamata ki fara sanarwa kafin kowa. Domin in akwai hanyar da zan magance miki ita, magance miki ita kafin kowa ya ji. Amma sai kika shiru kika ƙyale ni. Me yake faruwa? Idan ni ne na yi laifi sakamakon abubuwan da na faɗa, ya kamata ki sanar da ni. Zan ba ki haƙuri, zan nemi afuwarki, zan nemi yafiyarki. Saboda shi ne zama. Ka fahimci mecece matsala kuma ka magance ta. Da Allah ki gaya min ko menene. Watan anti wai kin san me yake faruwa?
Sai ka faɗa.
Wallahi dangane da wannan yarinyar ce Aliya.
Gaba ɗaya al'amura sun sauya, mutanen cikin unguwa sai gutsiri tsoma suke yi. Wannan ya ce wancan, wancan ya ce wannan. Duk kuma daga ɓangaren ta gaba ɗaya ina ta ganin wasu canje-canje ba kamar yadda na saba gani ba. Gaba ɗaya ni ina ta fuskantar barazana dangane da wannan yarinyar wallahi.
A'a, to kamar yaya?
Hankali na hankali na ki kwanciya. To gashi nan abu dai ni na rasa makamansa wani iri.
Ka san ni? Ka san cewa Alawiya na son ka. Abin da baka gane ba shine iyayenta ne fa kawai ba sa ƙaunar ka.
Amma ke ya kika san da haka?
Ma dai kenan. Tabbas ni yarinya ce, amma na san irin haka tana yawan faruwa. Musamman idan aka haɗu da iyaye masu son abin duniya. Idan suka ga irin ku waɗanda ba ku da na yi sun je wajen 'ya'yansu, dole a dinga samun irin wannan matsalar.
To kuma rashin abin yi ba ɗan kwanaki kaɗan ya rage ba, tunda Allah na tuba mutum ya riga ya gama karatun nan kuma aiki mutum zai samu kuma zai murmure yayi. Kuma da abin su dai rashin haƙuri ne da hanzari, amma in ba haka ba me a ciki?
Ni dai abin da zan gaya maka, shawaran da zan baka kawai ka ci gaba da addu'a. Shi ne kawai zai fitar da kai a cikin wannan halin da kake ciki.
Addu'a kan muna kan yi, muna ta yi, in dai addu'a ce. Tunda addu'a ce ta sa muka kammala karatun nan da muka kammala yanzu. Ko ba gaskiya ba?
Haka ne.
Za ka muna ta yi.
Sai dai a dage da addu'a.
Ni bari in tashi in tafi.
Ina zuwa za a tafi sana'ar kenan.
Idan dai kallon bal kike nufi, to ba kallon bal ba saboda matata ta hana ni kallon bal.
To, kai har wata mata ce da kai?
Me na faɗa miki? Ba na faɗa miki duk lokacin da wannan yaron ya zo kanki kuma sauraron sa ba? Shine kuka dawo nan kuka zauna ko? Ba na buƙatar gaisuwar ka. Shashancin banza shashancin wuri. A haka za ka auri yarinya? Ba ka da abin yi? Ai ko ka yi tanadin wani abu, to ka yi tanadin wani abin da za ka riƙe mata. Tukunna. Daga yau sai yau ina jan hankalinka kan na ƙara ganin ka nan ƙofar gida. Idan na kuma ganin ka kai da yarinyar nan, to duk abin da ne maka kai ka janwa kanka, bace min da gani. Ke kuma tabi ki shiga cikin gida, tabi gida!
Ka da lafiya.
Yawa.
Amma dai yau da wuri za ka dawo ko?
Insha Allah, dan ban yi niyyar fita ba ma dan dai na alƙawari ne Alhaji. Da wuri zan dawo insha Allah.
To na ji, me za ka tuwo min da shi?
To me yake so?
Ai kai nake tambaya ko?
Haka ne. Na fi kowa sanin me yake so. Zan taimaki da shi.
To shi kenan. Abban Habib, na manta. Mahadi ne ya zo min da wata magana mai matuƙar muhimmanci akan maganar neman aurensa. Shi ne na ce to zan maka magana, ya kamata a ce ka yi wani abu a kai.
Eh. To, ke kuma ka ce me?
Ni ce zan gaya maka.
Amma gaskiya ba zai yiwu in je in sa baki a kan maganar da zan zo daga baya ina jin kunya ba. Kin san waye shi? Kin san waye ma? Yaro ne ƙarami wanda abinci ma mu muke ciyar da shi. To yaushe kuma za mu ce za mu je mu sa baki a maganar auren shi?
Haba Abu Mahmud, bai kamata a ce ka faɗi haka ba. Kai da za ka goya masa baya a kai, amma ya za a yi ka dinga karya mai gwiwa haka?
To za mu goya masa baya, ke za ki ciyar da shi?
Ai bai dace ba. Allah ne zai ciyar da shi.
Ya dai kamata ya je ya a bari tukuna ya nemi abin da zai riƙe kansa, ya dogara da kansa, ya aure, ya ciyar da matarsa, ya riƙe matarsa. Amma ni gaskiya ba zan je in sa baki na abin da zan ji kunya ba daga baya. Sai na dawo. Thank you.
Batun abin da yake damuna guda ɗaya ne. Tun lokacin da muka gama karatu sai na yi tunanin cewar tunda an kammala karatu ya kamata mutum ya zo ya samu wacce yake fara magana aure, ko ba haka ba?
Haka ne.
To wallahi na samu wata, amma yanzu ƙalubale nake ta fuskanta. Na rasa yadda zan ɓullo wannan al'amarin saboda gaba ɗaya lissafi na ya tashi, ni kuma har a cikin raina ina son ta.
To, wasu irin ƙalubale ne?
To sun ƙi su aminta da ni, suna maganar ko wanda aikin yi waye da sauransu.
Kai ma fa da laifinka. A situation ɗin da kake, ba za ka iya providing ma kanka 10,000 naira ko 5,000 naira ba.
Eh. Haka ne, amma kuma tunda an gama karatu kuma ana neman aiki, insha Allah za a dace. Ai bai kamata su zama suna da sauri a al'amuransu, ko ba haka ba?
Eh, amma ai komai a hankali a hankali ake yi.
Shikenan, ni ma zan ci gaba da bi a hankali din.
To shi kenan.
Wallahi da ba a yi mana komai ba. Malam, har an fito?
Na fito, zan fita.
To amma kuma na ga za ka fita. Kuma ka ba mu kuɗin cefane ba malam, kuma ga rana ta take 12 rana ta yi.
Abin da nake so da ke, ni yanzu idan kin gama ɗumame, ki ba wa a yarinya nan ta kamo.
Kana maganar ɗumame, ni fa ce maka nake na kasa kai za ka fita kuma ka ba mu kuɗin cefane ba, kuma ka duba rana ta take 12 ta wuce ba kuɗin da za mu ɗora abinci ba. Ɗumame ai an gama shi.
To tun da wannan ƙadamin kike so a yi magana a kansa, abin da nake so ki gane, kin gani nan gaba ɗaya da kike gani na? Ko kwabo ba ni da shi, ko sisi ba na magani, balantana kwandala.
To a gaskiyar magana ni dai na gaji da ranta kuɗi. Na ranta ma kuɗi ba biya na ake ba. Kullum sai ka ce na ranta ma kuɗi a yi girki, a yi cefane, a yi girki, kuma idan na ranta ba ka biya na. Gaskiya ni na gaji da wani al'amari.
To shikenan, tunda Allah ya jarrabe ni akan wani yanayi sai a yi haƙuri, a yi mun uzuri. Zan fita nema, in Allah ya kawo duk wani wata matsala sai a warware ta. Kuma ji nake ke mai rufa mun asiri ce.
Haka ne.
To me zai sa ki faɗi wannan magana?
To shikenan, a dawo lafiya.
To zuwa maka ka gaya masa wallahi tallahi idan bai fita daga harkar yarinyar nan ba, wallahi zai ja muku bala'i a gidan ku mara iyaka. Kuma ba wani ɗaure mai gindi ba, kai ne ka ɗaure mai gindi. Ki zama ɗan iska.
To yanzu da Subhanallah. Ni nake raka shi?
Kai ne.
Ka ganin mu tare a wurinta?
To ba kana bani abu ci kana bani sha ba, ba dole iskanci ba.
To ko dabba ka daure ya ka ba ta ci da sha ko?
To ka kai makaranta allo a sa masa sarƙa.
Saboda me?
Saboda ishashu ne mu.
Saboda yana soyayya?
A kai ka daure magindi kenan.
Shi ne abin da ke gaya maka.
To mu tarari ne, mu tarari ne, mu criminal ne. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa sai ya gane kuransa. Ka da san mu, kuma billahi allazi gidan nan naka sai mun siye shi. Kuma wallahi di har inda kai harka kasuwanci sai mun bata maka zo. Ba mu da mutunci, ba mu da imani.
Gaskiya ne. Ƙwarai kuwa.
Subhanallah.
Ehe.
Wato abin da ke tafa da ku kenan.
Eh.
Eh, kawai ka bi ka gaya masa.
Abin da ke tafa da ku.
An faɗa ma duk abin da za ka yi.
Eh, ka gaya masa fita daga harkar Alhaji Haidar kawai.
Zo mu tafi.
Ehe.
Ayi haƙuri.
A haƙuri.
Ba za a yi ba.
Kai na ga ka fi fuskanta ta.
Kai, bari ni ne mara mutunci ma, wallahi, wallahi, wallahi na fi shi zafi.
Kai za ka fi fuskanta ta. A, kai za ka fi fuskanta ta.
Shi yake zuga ni.
Wallahi kuwa.
Ya fi ni rashin imani da tausayin mu.
Wallahi, wallahi tallahi.
Ka kama kafar wala.
Bari kawai ka gaya masa ba shi babu ita.
To ayi haƙuri.
Wallahi in baka bi gidan sai fi ƙarfin zuwa tun da rashin mutunci ne abin.
Shikenan, ayi haƙuri. Ayi haƙuri.
Kai ka ɗaure magindi marasa mutunci.
Kai.
Kuna zaune a banza a rasa mai muku mai ga muku magana ku.
Ba komai, ayi haƙuri. Zainab! Zainab!
Lafiya?
Ba ki ji ba? Ba kya ji? Ba ki ji abin da shashashen nan suke mun ba ƙofar gida? Shi ne yasa nake gaya miki. Ki fita a harkar maganar auren Mahadi da wani yariya. Saboda gudun abin da shi sa nake gaya miki ni ba na son abin da zai jawo magana. So you better stay out from this matter.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ba za hakura ba.
Allah ya huci zuciyarka. Na san ba ka ɗaya daga cikin irin mazan da irin waɗannan mutanen za su zo suna faɗa musu magana har ransu ya zo yana ɓaci.
Har cewa suke za su sa sai gidana in tashi in bar musu unguwar.
To,
Ko baki ji ba? Da Allah ki fita a harkar auren magana auren kuma ko ba mu haɗu da shi ba, da Allah idan ya dawo just ki gaya masa. Ki gaya masa. Ya fita a harkar yarinyar nan, idan kuma yake zai bar gidan nan. Gidana ne.
me ya zafi haka?
Ya yi zafi.
To Allah ya huci zuciya.
An ƙi haƙura. An ƙi haƙura ne.
Assalamu alaikum. Ni fa gaskiya a wannan abun ya fara isa. Wai me haka? Fi sabilillahi. Ta za mutum ya zauna kawai a ringa masa kwana-kwana ana masa yawo da hankali akan wannan yarinyar?
Kaga dakata. Na gaya maka wannan yarinyar da kake gani wallahi ba su baka aurenta ba. Akan me za su baka aurenta? Suna kallon ka ci ma zaune, baka da komai baka da na yi. A haka za su ɗauki auren su baka? To tsaya da gaya maka. Yayanka ma da nemi shi magana, wallahi cewa yayi ba zai sa bakin shi a cikin wannan magana ba. Don haka kama cire ranka.
Oke, ci ma zaune kike faɗa, ni kike kira da ci ma zaune. Bayan an gama cin amfanin mu a baya, ai gaba ta fi baya yawa wallahi tallahi. Kuma wannan ai ɓoye ɓoye kuke mu. Ku fito fili ku gaya mun cewar ba za ku yi min auren nan ba. In je Alawiya ce, ni na rabu da ita, kuma ba zan sake kula ta ba. Kuma aiki bana buƙatar kowa ya taimaka min, ni zan je in nemo aiki da kaina.
Mu ne muke shiryawa ma?
Ina jin ka, Abba.
Ni ina da yaƙinin zan same shi a nan gidan. Shi sa ce bari in fara zuwa tana. Saboda abin ne ya zama kamar rashin hankali da rashin tunani.
To ai Alhaji Abba, rabban da Mahadi ya shigo wannan gidan akalla a ƙasar yau kwana 4 kenan ko ma ya gota. Sa'ilin nan idan ma na kira shi ta waya, waya ta shiga baki ɗaya ba ta tafiya. Ni ya ciki nake ina lafiya, me yake faruwa? Rashin ganin sa. Kuma abun yana ɗaure min kai. Ya aka yi yau a ce Mahadi ya iya kwana 4 ba a gan shi a cikin wannan gidan ba kuma wayarsa gaba ki ɗaya ba tafiya? Ina da kiran ne kaina zan kira ka in tambaye ka in ce wai me yake faruwa ne? Da na ganka ma na ɗauka zan gan ku tare da shi.
Na, kai ka san magana da ya ɗauka, kuma ka san ba zan yarda da wannan shiriritan ba. Don ita ma mai ɗakina ta buga ta buga na ce a'a. To ta yaya ba aiki, babu sana'a, shi bai tsaya ya ma tsaya ya kammala ma karatu gaba ɗaya tukuna. Sannan ya ɗauko aure. To ya bari ya kammala karatun mu na mu ga me ya kamata mu ɗora shi, wace turba ya kamata mu ɗora shi. Kuma kai ma kuma kana zo kana biye masa, kai ma kana cewa maganar aure abin nan a masa wani.
Abba, ka fahimci wani abu ɗaya. Alhaji Abba, shi fa aure wani abu ne wanda yake yanayi ne yake kawowa wanda idan saurayi yana ganin ya balaga ya kai munzalin da yake so ya zauna da ƴa mace.
Akan ba shi wannan damar, amma damar ba ta yiwuwa dole sai kana da sana'ar yi wacce za ka rufa wa kanka asiri, ka rufa wa ita wacce ka ɗauko ka kawo take zuwa ƙarshen ka asiri. Ba wai kawai ka yi auren ba ne matsala, a'a, menene abin da kake yi wanda za ka rufa wa kanka asiri da shi?
Oh, ya auro ta ya zo, shi ma yana ciyar da shi ban gama ba, sai kuma ya ƙara kawo wata. In fa ya shigo gida sai ya ce ina abinci na. A ce gashi na a falo ko kuma a bari a ɗauko ma a kicin. To ita ma in ta zo cewa za ta ina abinci na, ita ma a ce mata duba ga abincin kicin ko kuma duba kicin.
Abin da nake so da kai Alhaji Abba, ka fahimci cewa yanzu kana cikin wani tsaka mai wuya ne kamar yadda ni ma nake tsaka mai wuya saboda ba mu san a ina yake ba. Yanzu ƙoƙarin mu ma yaya ina yake, a cikin wannan halin yake. Burinmu shine yanzu a nemo shi a zauna da shi. Idan an zauna da shi a duba a ga mai yiwuwar yaya za a canja aƙidar akalarsa. Idan har ya dage akan auren muka ga abin mai yiwuwa ne. Kai ɗin nan Allah ya kuma maka asiri, daidai gwargwado. Za ka iya ɗaukar nauyinsa kuma za ka iya taimaka masa. Ko ba ka ba shi?
Haka ne mai gida, kuma Alhaji abin da na gani kenan.
Duk abin da ba zai yi ba to ba zai yi ba. Idan har Mahadi yana son ya yi aure to ya jira lokaci.
Khadija, me zai hana ki ɗan leƙa ki shige ɗan dattawan nan? Ko kwana biyu ba ki biyo ba.
Yau kuma in je gida? A ni ba inda za ni.
Amma da abinki Khadija, ni ma ba za ga nake jin gaida dattawana. Ke dan me isa ba zan gaya miki je ki gaida su ba? Ke ba ki da ki gaishe su ki samu albarka. Ko?
Anya ko ba wani abu a ƙasa?
Ba.
Dan ban yarda da kai ba fa.
Khadija kenan ba komai. Ba ce ai magana ta gaskiya wanda duk yake son ta na gaskiya. In yana wani abin arziki ya ga ɗan uwansa ya je abin arziki za ki shi Khadija da ki ga tsofaffin nan ki dawo. Ki ji me a ciki. Ba komai ke da ni.
Wallahi, wallahi na fita na da na tayar da gidan da wata mace sai na kore gidan nan, sai na babbaka mai wuta. Kuma ka san asirinka ne zai tono.
Haka ne, amma ai gidanki ne. Mallaka ki ne. Amma in ki wuce wace ce ba ko wata mace a gabana da yake ta wuce ki. Ba ko wanda nake takama da wuce ki. Kawai daga ta gidan da iyayen nan fa nuna ba na son ki tafi gida fa haushi na ba za ki ji. Haba Khadija. Yake gaishe su. Amma kuɗin adaidaita kuɗin adaidaita ne.
Me zan yi da wannan?
Ba kin ɗauko ATM card ɗinki zan miki transfer 50,000 sai ki siyayya ki ajiye.
Ba ne da makami ibada ne, ni na tafi.
To Khadija, kar ki daɗe fa.
No, na na.
Kin ji ko? Ha? Na samu ɗan sakatan wala ne kafin na da ni.
Yanzu akan wannan abu shine fa.
Wallahi. Wannan shine dalilin da ya sa ka ji na ta bibiyar wannan magana ta maka magana. Mutanen suka zo suka yi turke na a ƙofar gida. Ɗaya nan ɗaya nan. Ɗaya har da kawo min duka. Eh? Wai gaya wa ɗan uwana ya fita a harkar yarinyar nan tasu ce su suke so. Shi babban ɗan iskar na unguwar shi yake neman yarinyar. Ƴan gargajiyar unguwar ne. Kuma ga kuɗi a hannunsu cewa suke za su tashe ni ma unguwar, za su sai gidan, za a sai da gidan, za a tashe ni a unguwar. Hankali na tashe.
Alhaji Abba, abin da nake so da kai, wannan abin kamar shi zan nemi yaron nan, zan nemi Mahadi a yau ɗin nan. A yau ɗin nan zan nemi Mahadi, za mu zauna da Mahadi, za mu zauna da Mahadi, zan kuma gaya masa ra'ayina da kuma abin da nake buƙata. A yau ɗin nan zan gaya Mahadi idan har na ƙara ganin sa ya haɗa dangantakar alaƙa da wani yarinyar ma, to fa za mu raba kafar wando da shi ne kama hanyar su kama namu domin ba za a wulaƙanta mu a wulaƙanta zuriya mu ba.
Nan gaba yana ga hauro gidana ma za su yi.
Alhaji Abba, wannan kar ka damu.
Wallahi za su iya haurowa.
Ai ina mai tabbatar maka da cewa tunda abin ya kai ga haka, to dole ne mu ɗau matakin da za mu bi dan mu ga mun kare mutuncin ka da ƴancin ka. Wannan musulmi ne.
Gaskiya, gaskiya ne. Gaskiya ya kamata.
Ye? To Mahadi abin nashi kuma yana neman ya kawo matsala.
Wallahi.
Zo mu shiga ciki.
Umma,
Na'am.
Umma, ina tunanin duk abin da Abba yake tunani. Wallahi Umma ba haka ba ne. Umma, Mahadi ya yi karatu daidai gwargwado kuma aiki yake nema Umma.
Ye, lalle yan nan. To idan ni ce na haife ki, insha Allah ba za ki auri Mati ba. Yaron da ba shi da sana'ar yi, ba shi da abin yi, eh?
In ban da fitina da neman rigima, ta ya zai rakito aure a kanza?
Umma, ba ina nufin jayayya da ku ba ne Umma. Umma, kun manta arziki fa Allah ne ke yi. Kuma ba wanda ya san me gobe zai haifar Umma. Kuma dan Allah ku duba dan Allah.
Eh, lalle zamani ya lalace. Yanzu ki dubi tsabar idona. Ki ce arziki da samu na Allah ne. To tun kan haife ki na san haka. Kuma ce miki aka yi Musa ta muke ba mu da arziki? Eh? To tun kafin a haife ki a haifi Madi, mahaifinki ake kiransa malami. Kin san gidanku daman da iliminsa, ba shi zai nuna mana ilimi ba.
Allah ya huci zuciyarki Umma, wallahi ba haka nake nufi ba. Ban yi furucin nan domin ya ɓata miki rai ba Umma. Umma na san haka Umma, tarbiyyar da kuka koya min kenan. Arziki da ma haka yake Umma. Neman ilimi haka yake, kogi ne. Dan Allah dai Umma ki dan Allah ki taimaka ki duba Umma, ke kika san ciwon ƴa mace. Umma ki taimaka min dan Allah ki min magana.
Lafiya lau, na gajiya. Lafiya. Baki muka yi? Gashi kuma kin zo mata gidan mata, amma ina shi ne.
Haka ne, wallahi.
Daga ina?
Eh wallahi. Na zo neman
Ko ke ce yarinyar da Mahadi yake magana yana nema?
Ni ce.
Ko da baki zo nan ba, na yi niyyar ina fita in biya inda ke. In je in same ki. Ne in maki magana. Abin da nake so ya gane. Shi fa Mahadi yaro. Mahadi yaro ne. Har yanzu bai san me yake mai ciwo ba. Har yanzu a ƙarƙashi na yake shi kansa, shi har yanzu ni nake ciyar da shi. Komai nashi a ƙarƙashi na yake. Baya sana'a komai. Me yasa ba za ki taimaka kanki ki je ki samu wanda zai iya riƙe ki ba? Mai sana'a, mai aiki wanda zai iya wadata ki. Na so yanzu in sami ki in miki wannan magana. Please.
Haka ne yaya. Mahadi ya faɗa min komai kuma duk na sani yaya, amma haka nake son sa. Saboda insha Allah ai wata rana sai labari. Haka nake son shi yaya.
Ba zan baki shawara haka ba. Dan hakan cutuwa ne a gare ki. Abin da ya fi kamata ki samu wanda zai kula da ke ɗin. Ko ke baki gaya masa ba, ni zan hana shi. Na ma hana shi. Kuma zan ƙara zama da shi zan hana shi. Please. Ki fita a hanyarsa. Ki fita a hanyarsa. Ki je ki zauna ki tunani ki samu ki ga waye ya dace ki mu'amala da shi ba wannan yaron ba. No, Mahadi yake. Har yanzu bai ciyar da shi ake. Yaushe zai za a kawo wani maganan aure? Shashancin banza shashancin.
Shi kenan.
Ni zan gaya masa, amma ba ki gaya masa ba zan gaya masa. A sauka lafiya.
Amma ganin nan kawai da na miki ya tabbatar min da cewa akwai soyayya mai ƙarfi a tsakaninki da Mahadi.
Amma Alawiya, ya kamata ki sa wannan a ranki. Ki sani cewa Mahadi ba shi da wani abu da zai iya auren ki, saboda ba shi da komai. Don komai yi mishi ake a cikin gidan nan, daidai da abincin da zai ci, sai an ɗauka an ba shi a cikin gidan nan. Kin ga kuwa Mahadi ba shi da wani abu da zai iya auren ki.
Haka ne anti, ban ƙi ku ba. To amma kuna manta cewa da arziki da mutuwa duk na Allah ne. Kuma shi Allah shi ke yin komai. Arziki tsuntsu ne. Yakan iya tashi daga kan wannan ya koma kan wancan. To don haka ba za a iya fidda ran zai yi arziki ko kuma ba zai ba.
Haka ne, mu ma kuma mun san da haka. Amma abin da nake so ki gane shi ne, ki sani fa Mahadi yanzu ko cewa kika za ki aure shi, ba shi da kuɗin da zai iya auren ki, ba shi da inda zai ajiye ki.
Ballantana kuma a zo kan abincin da zai dinga ciyar da ke. Ba shi da wannan. To ta ya kike tunanin aure zai kasance a haka? Shi yasa na baki wannan shawarar. Idan za ku haƙura da wannan soyayyar taku, ya kamata a ce kun haƙura. Don gaskiya Mahadi ba shi da wani abu da zai iya yin aure a halin da ake ciki a yanzu.
In Faiza.
Yaron nan gaskiya ya kamata a sama masa abin da zai yi. Sama mishi aiki da zai dogara da kansa yi.
Ba wai na ƙi ta maganar ki ba ne Faiza, ki fahimci wani abu ɗaya. Yaran zamani sun canja ga baki ɗaya. Wai a ce an samu maka aiki, a ce wai kai lalle dan ka je ka yi karatu ka yi digiri a kanka ba za ka iya aikin da za ka iya amfani da in ka samu 300 ko 500 za ka amfana ka ce ka gode wa Allah ba, sai kai lalle ka sa ido akan aikin da gwamnati kawai shi za ta baka wanda za ta ɗauke ka albashi, sai lalle shi?
Haka ne Alhaji.
Ai ba sai lalle shi ba. Ayyuka ga suna da yawa wanda za ka iya yi, ba sai lalle aikin gwamnati ba.
Gaskiya ne.
Bai kamata ka sa kanka dogon buri ba ka ce sai lalle gwamnati kawai za ta ci da kai.
Haka ne, gaskiya ne.
Wannan ba gida ba ne.
Haka ne, maganar ka gaskiya ne, kai ma ka kawo hujja, amma ka san yanzu dan boko idan ya goge a bokon nan dole fa sai wannan aikin sa guda ne. A gaskiya ni dai abin da na gani, ka duba dai ka gani.
Za mu ga abin da ya kamata yi.
Ni ma dai abin da na gani, ka duba dai ka gani, gaskiya ware dogara da kansa ya fi.
Mahadi, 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 aure. Shin ba kya jin magana, ba kya jin abin da nake gaya miki? Me yasa koyaushe kin fi so rinka maimaita miki magana? Me kike nufi? Kina so mutunci na zube a idan mutane? Manyan mutane, dattawa, mutanen unguwa suna gaina da mutunci. Kina so ya zube a daina gani na da mutunci? Ki shiga hankalinki. Ba na so ki ƙara bata mare. Wannan magana ita take bata mare.
To shi kenan, Allah ya huci zuciyarka. Tunda baka so na ƙare ma magana, insha Allah ba zan ƙare maka ba. Allah ya baka haƙurin ƙara yi ba. Allah ya baka.
Ba za a haƙura ba.
Abin da nake so da ke, kina ji na? Ki auri Alhaji. Ba don komai ba, aurensa zai zama cewa in kika aure shi kin huta. Waɗansu matsaloli duk ba za ki same su ba.
Abba, wallahi ina tunanin ka ji maganar nan da ake ta faɗi a gari, Abba. Abba, mutumin nan ciwo ne da shi, Abba.
Ciwo?
Layi magana duk ya baza garin nan, Abba, ciwo ne da mutumin nan. Kuma Abba, matsayinka na yadda kake so. Ina wani abin duniya, Abba, ai ba za ka kai ni inda zan wulaƙanta ba ko?
Alawiya, daina kuka.
Na'am Abba.
Yanzu ina Mahadi yake?
Abba, Mahadi baya nan. Mahadi baya nan, Abba. Tun da wa'annan maganganu suka yi yawa, sai ga alamun ba zai same ni ba. Mahadi ya tattara ya bar garin nan, ba a san inda Mahadi yake ba, Abba.
To shikenan, share hawayenki. Alawiya, na fahimci na yi kuskure game da tilasta maki sai kin aure Alhaji. Amma tun da wannan abu ya fito a haka, ki yi haƙuri. Ni ma na bar magana. Kina ji ko? Kwantar da hankali. Za mu ci gaba da addu'a Allah ya ba mu mafita.
Allah ya saka maka da gidan aljanna.